والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Darasinmu na huɗu a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Yau muna daren 16 ko 15, gwargwadon saɓanin wata, Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai ga 10 ga watan 11, miladiyar 2022. Don ba manta ba, za mu tashi hadisi na 12, hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda. Ɗan rage hulun nan kaɗan, rage shi. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Huraira yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira mace Allah ya tabbata gare shi yana cewa tuhuru ina'i ahadikum. Tuhuru ina'i ahadikum, salkin kwanan ɗayanku, idza walaga fihi al-kalb, idan kare ya kada halshe a cikin shi, an yaghsilahu sab'a marrat, shine mutum ya wanke shi so bakwai. Wato abin da yake tsalkake kwanan ɗayanku yayin da kare ya kada halshe a cikin shi, an yaghsilahu sab'a marrat, shine mutum ya wanke shi so bakwai. Ulahunna, ɗaya, wato na farko daga cikin bakwai ɗin nan, biturabi, a yi shi da ƙasa. Ulahunna biturab, wanda ake nufi da ulahunna a taƙaice shine na farkon a wanke shi da ƙasa. Akhrajahu Muslimun, wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi. Wa fi lafzin lahu, wani lafazin na al-Imam Muslim, falyuriqhu, ya zubar da abin da ke cikin kwana wanda karen ya kada harshe a cikin shi. Wani Tirmidhi, a wata riwaya ta Imam Tirmidhi, ula ukhrahunna, ukhrahunna aw ulahunna, na ƙarshen a sa ƙasa, au ko kuma ulahunna na farko. A taƙaice abin da ma'anar take bayarwa ke ukhrahun na ƙarshen, au ulahunna ko na farkon, wato a wanki na bakwai ko a wanki na farko. Wannan au ɗin malamai na tattauna a kanta. Marwacin ne ya shakku, a marwacin ne ya shakku a riwayar Tirmidhi, sai mu ce kawai riwayar Muslim ta nuna farko ne ake sa, tunda nan ba ta zo da shakku ba. Waɗansu malaman kuma sukan ce, wayanda ke cewa ba shakku ba ne na marwaci, sai su ce ala takhyiri, wato an baka zaɓi ne, ko wanki na farko a karo na farko ko a karo na ƙarshe sai ka sa ƙasa. To wannan hadisi na Abu Huraira ne, ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salatu wassalam. Tuhuru ina'i ahadikum, tuhuru din ana karanta shi da dhamma, shine tsalki. Wannan muka ce da aka ce at-tahur shine abin da ake tsalkin da shi. Tayyib, nan da ya ce tuhuru ina'i ahadikum, tsalkin kwanan ɗayan ku. To idan kwanan ba naka ba ne ba, auro ne kai. Ha? An ce ahadikum, kwanan ɗayan ku, an yi idafa zuwa ga ɗayan ku, to sai kai aro. In kare ya kaɗa ne sai ka ce a to daman ce a kai namu, kuma wannan ba nawa ba ne, aro ne ko? To nan shi yasa ana abin nan ɗin nan wuri na ahadikum lil bayani ne, ba takhsis ba ne, ba ana keɓancewa cewa sai kwanan ya zama naka.
A'a, kawai bayani ne ake wanda galibi kwanonin da kake mu'amala da suna ka ne, shi yasa aka ce tsalkin kwanon da yau. Idza walaga fihi al-kalb, idan kare yayi alwulu. Me alwulu? Shine kada harshe. Dan galibi da kare, aga kare, mussa, kyanwa kenan, mage, za ga su kada ne suke, kamar lasa ne suke suna cin abu ko suna shan abu, za ka kamar harshen ne suke kadawa ka. An fahimta? To shine idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin, zaka wanke sau bakwai. Ulahunna bit-turab, wannan riwaya ta ce karon farko, ukhrahunna karon na ƙarshe. A wata riwaya wadda idan ba ku manta mun tattauna ta karatu umda, wa afiruhu thaminata biturab, na takwas kenan. Wacce riwaya ta ce na takwas a sa ƙasa, wannan ta Muslim ta ce ulahunna, wannan ta Tirmidhi ta ce ulahunna aw ukhrahunna. Shi yasa su Malikiya da suka kalli waɗannan lafuzza, ulahunna, ukhrahunna, ulahunna biturab, ulahunna aw ukhrahunna, wa afiruhu thaminata biturab, sai suka ce sa ƙasar riwayar ta inganta, amma sa ƙasar akwai iltirabi a ciki. Da haka su wannan sa ƙasar sai ba su ba shi hukuncin da suka bai wa hadithin ba na cewa dole sai an wanke. Suka ce in baka sa ƙasa ma bai komai. Saboda me? Sun taba, sun motsa wannan ɓangare na riwaya cewa wata ta ce takwas, wata ta ce na farko ne ake sawa, wata ta ce na farko ko na ƙarshe. Wanda hakika na al'amari ba a hukunta riwaya cewa akwai idtirabi a cikinta sai an kasa tarjihi, sai an kasa tarjihi. Kaga nan ula ukhrahunna ulahunna shakku ne, marwacin ya shakku. Yawa riwayar Muslim ta ce ulahunna biturab, ki riga ita nuna yanke karon farko ne ake sa kasa. Waccan ziyada ta wa afiruhu thamina biturab ba ta inganta ba, ziyara ce shadda. Kenan sai zama to ula hunna din ce ta inganta, wankin farkon shi ake sa ba kasa. An fahimci wannan? Sab'a marrati. Annabi ya ce idza walaga fihi al-kalbu sallallahu alaihi wasallam, idan kare ya kada halishi. Ana akwai ababe guda biyu. Duka kare, duk kare yana da wannan hukunci, ko karen da ba baka izinin aje shi ba. Kun san akwai karen da shari'a ta baka izinin ka aje shi, kamar karen farauta. An fahimci wannan? Za ka je kai farauta da shi, zai kamo ma namomin daji da sauransu. To kaga in ya kamo, ba ko shakku, ba wai yawun shi ko miyan shi kaɗai ba, haƙorin ma yake cafkewa da su. To ba maki kuma kullum kana farauta, ko kwana ɗaya biyu ko duk sati. To don ka kamo sai an ce kai ma sai ka yi wa afiru, sai ka wanke daidai inda ya kamo ɗin wurin, sai ka wanke shi so bakwai ka sa ƙasa. Wannan su suka ce a'a, banda kalbus saidi, saboda shi na ɗaya an baka izinin aje shi. Suka ce kuma na biyu, cakuduwa da abu ko da yaushe, shari'a in abu ne wanda ko da yaushe ana mu'amala da shi takan yi sassauci a kai sama da me, sama da abun da ba baka izinin ma aje shi ba, ko kuma saboda abin da wani lokaci ne yake faruwa ba kullum ba. Wurin zuwa suka ce a annabi cewa ya alkalbu, wato jinsul kalbi, duk kare da wanda aka baka izini da wanda ba baka izini ba, suka ce duk hukuncinsu ɗaya ne. An fahimta? Suka ce duk hukuncinsu ɗaya ne, kawai kare igal kare, kare duk kare ne, ba wannan na farauta ne ko wannan ba na farauta ba ne. Malaman da ke ganin cewa banda kalbu saidi, banda kare irin na farauta, suka ce alama yana annabi an sha farauta kuma ya sha bayanin hukunce-hukuncen farauta, ba mutum ɗaya da ya taɓa ce ma in karen ka ya kamo wurin nan sai ka wanke shi so bakwai. A wannan wani wajihi ne mai ƙarfi sosai. An fahimci wannan? To da haka dai ta ɓangaren ƙarfin hujjoji, kowanne daga cikin maganganun ka kalle za yana da hujjoji masu ƙarfi, sai dai al-ihtiyatu aula. Mutum ka kiyaye kanka, ɗauki matakin da in ka ɗauke shi ba wanda zai cewa ka yi kuskure. Shine ka wanke so bakwai ɗin, ba wanda zai ce ka yi kuskure. An fahimci wannan? Wannan abu na farko kenan. Sannan idza walaga fihi al-kalb, Kare annabi ya faɗa, ana kiyasin abin da ba kare ba kan kare. Kamar misali, waɗansu daga cikin malamai sun yi kiyasin alade akan kare, sun ce dukkan su muharramai, dukkan su miyagu ne, dukkan su kaza ne, suka yi ta kawo huskoki wanda ake samun kamanceceniya tsakanin kare da alkalbu a ciki. Amma abin da sahihiyar magana, annabi alkalbu ya ce, da haka ba a wuce nassi a kai shi akan wani abin da ba alkalbu ba, za a dai tsaya kan alkalbu. An fahimci wannan? Haka yana da cikin matsalolin da suke da alaka da wannan, da annabi ya ce biturabi, da ƙasa, alaihi salatu wassalam. To yanzu wani zai iya cewa an ci gaba a rayuwa, akwai omo kala-kala, akwai sabuni kala-kala, akwai su eau de javel, akwai wasu kaza, abin nan, sinadarai daban-daban masu kashe ƙwayoyin cututtuka da sauransu. Shi idan kai aiki da su za su wadatar da kai game da turabi? Sai mu ce a ba su wadatarwa, saboda annabi a lokacin shi akwai ababen da ake tsabtace kaya da su wanda ba ƙasa ba kaɗai, amma ya zaɓi ƙasar. Sannan wannan abin da za ka yi wanki da shi, omo ko sabuni, ba lalle ba ne zamanto ƙwayoyin cutar da karen yake ɗauke da su, shi wannan naka omo ko wannan naka sabuni yana iya kashe su. Ba lalle ba ne, tunda ai cututtuka ƙwayoyinsu iri-iri ne, akwai wanda sabuni bai kashe ta. An fahimci wannan? Yawwa, da haka tunda annabi ya ce at-turab, kawai at-turab zai aiki da ita, alaihi salatu wassalam, saboda shi ne ya zo cikin annasu, shi ne ya zo cikin nassi, ba a tashi ko daga nassi zuwa ga wani abu na daban. To amma annabi ya ce idza tuhuru ina'i ahadi, ina'i kwano. To idan kare ya lashi hannunka ko ya lashi rigarka, so nawa za ka wanke? Tunda annabi nan cikin kwano ya ce ko? Yawa. To idan ba kwano ba ne, ka san kare yana irin wannan, wani lokaci kawai sai da kashi yana kaɗawa bindi kayan ka ankara ya lashe ma riga ko ya lashe takalminka. Ba mamaki kuma wannan rigar za ka je ka yi sallah, ba mamaki ya a jikinka ne ma ya lasa. An fahimci wannan? To kaga wannan me za a ce kenan game da shi? Annabi ya kawo al'ina'u ne saboda shine al-ghalib, shine galibi. An fahimta? Duk da yake akan tuha da abin da ya shahi tuha, wannan malamai suna da saɓani, amma sahihiyar magana, shi harshen karan shi dai ne aka kada cikin kwana aka ce ka wanke su bakwai, kuma wannan harshen dai ne ya lashe ka. Me bambancin su? Ba su da bambanci. Karan karan dai ne, harshen harshen dai ne, kaɗawa ita dai ce kuma ya yi magani ga ko ga tuha. Shi yasa malaman allajnatu da'ima akan wannan su suka ce abin da akwai ko tuwon ka kare ya lasa sai ka wanke su bakwai. Yana daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da wannan hadisi, duk da ban son mu cika yawan dogon sharhin hadisan dan kada karatun ya rinka takaituwa kan hadisi ɗaya ko biyu. Yana daga cikin matsalolin malamai sun tattauna mi yasa ma aka ce a wanke su bakwai. An fahimci wannan? Shin wai kasantuwar harshen kare ko miyan shi, yawun shi najasa ne yasa aka ce a wanke su bakwai, ko an ce ka wanke su bakwai kawai ibada ce? Kun san akwai umarnin da ba ka hararo mi yasa aka ce ka yi shi, kawai saboda ibada ce za ka miƙa wuya ka yi shi. Suke ce ma al'amru ta'abbudi, umarnin da aka yi ma da tsantsar ibada ce kawai. Misali, me yasa sallar asuba aka ce ka yi raka'a biyu, bayan a lokacin ka taso daga kwana ka huta kwakwalwar ka fes, aka ce kuma raka'a biyu za ka yi? Amma la'asar sai aka ce huɗu, azhar aka ce huɗu, isha'i ba maki ka gaji kana son ka huta aka ce huɗu za ka yi. Kana iya tantance me yasa aka ce wannan? Ba za ka iya ba. Kawai umarni ne Allah kawai za ka yi. An fahimci wannan? Amma yanzu misali sai aka ce in ka hito daga makewaya ka murza hannunka ga ƙasa ka wanke. Me yasa aka ce ka wanke nan? Saboda rabuwa da iskan najasar, rabuwa da ƙazamtar najasar, rabuwa da ƙwayoyin cutar. Ka san me yasa aka ce kai wannan? To shin nan da aka ce a wanke kare su bakwai, Al-Imamu Malik da wasu malamai abin da suka kalla, suka ce inda najasar ce aka duba, wanki ɗaya ya isa, da ba a sa ƙaidi. Yanzu idan fitsari ya samu tuhonka ko bayan gari ya samu tuhonka, kawai cewa ne aka kai mai ka wanke, najasar ce ake so a kawar da ita. In ka wanke so ɗaya ne in ya hita ya isa, so biyu ne ya isa, so uku ne ya isa, ba baka ƙaidi ba. Almuhim wanke. Da haka suka ce nan da aka ce a wanke ba wai dan miyan kare ko harshen kare da najasa ba ne. Suka ce wa inna ma saboda ibada ne, amur ne ta'abbudi. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, abin da ya sa aka ce a wanke su bakwai saboda najasar ce, amma najasar ta kare mughallaza ce ba mukhaffafa ba. Saboda malamai suna kasabta najasa gida uku. Suka ce akwai annajasatul mughallaza, najasa mai kwari, mai kabri, babba. Suka ce kamar irin ta kare, saboda tsananin munin ta ma aka ce ka wanke ta su bakwai. Suka ce akwai wadda tsaka-tsakiya ce, akwai wadda kuma ba mai ƙarfi ba ce sosai. Yanzu misali yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba, fitsarin shi najasa ne, amma me ya ishe ka yayyafa ruwa, yaro ne bai fara cin abinci ba, nono kawai yake sha misali, yayi ma fitsari kawai ba sai ka wanke, ruwa kawai zaka yayyafa, saboda najasar mukhaffafa ce. To kaga ba ɗaya take da hitsarin yaro ko hitsarin mutum namiji idan ya girma ba, ba ɗaya yake da hukuncin bayan gari ba, saboda wannan najasar ta ɗara wannan, ta ɗara ta yaro ƙarami girma. Da haka suka ɗauka cewa najasa ce wadda take mughallaba. To wannan saɓanin da suka yi shi ya gadar da hukunta najasar yawun kare, najasa ne ko ba najasa ba ne, saboda mai sun yi saɓani miye dalilin da ya sa aka ce a wanke shi su bakwai. Ana ga fahimta ta ban karatun bai nan ga nisa ƙwarai ko bai nan ga zurhi. Yawwa, bari mu je haka. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Qatada, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi alaihi salatu wassalam qala, annabi ya faɗa fil hirrati alaihi salatu wassalam, game da mage, game da mussa, game da kyanwa ko yawwa. Wani ba maki duk waɗanda muka yi bai san ko ɗaya, sai an ce sha, sai an gayi da Faransai ko sannan yake fahimta. To annabi alaihi salatu wassalam yana magana game da mage, ya ce innaha laysat bi najasi, mage ba najasa bace, inna ma hiya, kadai hiya ita mage, min at-tawafina alaikum, tana da cewa wanda ke kai da komowa a kanku, suke zagaye da kai da komowa a kanku. Akhrajahu al-arba'a, malaman na huɗu sun rawaito shi. Su waye al-arba'a? Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi da Ibn Majah. Waɗannan su ne al-arba'atu. Wa sahahu at-Tirmidhi, Tirmidhi ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Wa Ibn Khuzaimata, da kuma al-Imam Ibn Khuzaimah. Asalin wannan hadisi kamar yadda ya zo a Sunan Abi Dawud da sauran littattafan hadisi, Abu Qatada shine yake da ɗan kwanon shi za ya yi arwalla, sai ga mage ta zo, sai ga alamun tana son ta sha, sai karkata mata kwano ta sha, da ta ida kuma ya arwalla da abin shi. To sai ya zama to ta yarinya na kallon shi, surukar shi tana kallon shi. Ta ce amma wannan, sai ya ce mata a annabi alaihi salatu wassalam ya ce innaha laysat bi najisin, inna ma hiya min at-tawafina alaikum. Kina wannan sai nuna mage ba najasa ba ce, amma duk da an ce ba najasa ba ce, bai halatta a ci ta. Masu cin mazuru, wattaqullah, ya ji tsoron Allah, ba a cin mazuru. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, wa an thamani sinnauri, annabi ya hana kuɗin mage, ya hana su. Wato duk abin da aka ce ba a saida shi, cin shi mine ne? Haramun. Tunda yana cewa ba a hana saida shi. Da tauna kashin rago ya halatta, hana ka sayan rago? Ba hana ka. An fahimci wannan? Da haka ba a cin mage. To.
Malamai sai suka ce miye dalilin da yasa ita mage aka yi sassauci a kanta? Suka ce annabi ya ga illar inna ma hiya min at-tawafina alaikum, saboda kai da komowarta a tsakanin mutane. Daman kun san mage tana daga cikin dabbobi masu son jiki. Wani lokaci sai ka tashi sai ganta manne ga jikinka, ko ganta bisa kan hilanka, matashin kanka, ko abin da ya kama da haka. To kasantuwar tana yawan cuɗanyuwa da mutane ya sa annabi alaihi salatu wassalam ya ba da sassauci da rangwame game da abin da ya shafi bakinta. An fahimta? Yawwa. To amma tunda muka ce ba a cinta, to kaga yi tsarinta najasa ne, bayan garinta najasa ne, amma shi bakin wannan nassin ne ya rangwame a kai shi. An fahimci bambancin? Shi bakin rangwame ne aka yi ma, sassauci ne, saboda ne musulunci yana da ƙa'ida, almashaqqatu tajlibu at-taysir, tsanani yakan jawo sauƙi. Yanzu idan aka ce duk abin da mage ta lasa ko ta taba da bakinta sai an wanke, kaga gidanka ini zaka yi kana wanke wanke. To saboda wannan tsananin sai aka yi ma sassauci. To amma bayan gari sono za ta yi bayan gari, sono za ta yi hitsari ko abin da ya kama da, musamman in ka mata, in mage ce wanda kake tarbiyyar ta, kake kula da ita, za ga gwargwado yadda kai mata tarbiyya, in tana jin bayan gari, in ta saba ba sai ta zo ɗaki ba ma, za ta nemi wurin da za ta keɓance da sauransu.
Malami masu cin Musa suna cewa akwai ta daji, akwai ta gida.
Musa dai Musa ce mana la ta juzu. Eh, Musa dai Musa ce ma ta halatta. Ha? Haka kaɗan gare yau wani waye yake cewa ana cin kaɗan garen nan, shi ma la ya juzu. Yawwa, a daina cin kaɗan gare. Dama ni ban taɓa shi ana cin shi in ba kwanan nan ba. Kaɗan gare ni za a samu gare ni. Ha? Damo a shi hadisi gare ma muttafaqun alayhi malam. Yawwa.
Liman kana da magana ne ma.
To.
Bisa halittun nan da ka faɗi. To shi jaki fa?
Game da cin shi.
Jaki ba a cin shi amma ana sai da shi. Haramun ne kuɗin shi ko ne?
E, duk abin da aka hana a saida shi ne na ce ba a cin shi. Amma akwai abin da ba a cin shi kuma ba a hana saida shi ba, kamar shaki. Tawarwaru? Yawwa. To a nan me yasa mala ya kawo wannan hadisi? Da hadisi na baya da ya ce tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalb. Abin da yake bayyana mala ya kai hadisi ne da ya nuna cewa idan kana da ruwanka kare ya saka baki ciki, misali butarka ko kwananka kare ya kada baki a ciki, kaga wannan ruwan ba su Allah kenan. An fahimci wannan? Wannan hadisi kuma na Abu Qatada shi kuma me yake nuna? In mage ta sa ruwa tana shi ruwan butarka ko kwananka ko sauransu ba na jasa ba ne, ba a hana ka kai arwalla da su. Shi yasa malai kawo su a wannan babi wanda yake tattauna hukuncin ruwa. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas ibn Malik kala ya ce jaa arabiyyun, ya ce wani mutumin ƙauye ya zo ja Annabi alaihi salatu wassalam, fa bala fi ta'ifatil masjidi, sai ya koma gehen masallaci sai ya yi tsari, ya yi bawali hankali kwance. Fazajarahu nasu, sai mutane suka taimishi tsawa. Fa nahahum annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya hana su. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya karasa hitsarin shi ya ida, amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam sai ya umurni bi zanubin mimma, cewa je ya ɗogo guga guda, wasaki guda na ruwa, fa uhriqa alaihi, sai aka zuba kan hitsarin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Asalin wannan hadisi abin da ya faru, annabi yana zaune a masallaci tare da sahabbai kamar yadda zuwa sunan Abi Dawud alaihi salatu wassalam. Kawai sai ga wannan mutumin ya zo. Wannan mutumin waɗansu malamai suka ce shine Zulkhuwaisira, shugaban Khawarijawa. Waɗansu suka ce shine Al-Aqra'u ibn Habis. Waɗansu suka ce Uyainatu ibn Hisn Al-Fazari. An yi saɓani kan wane ne. Almuhimmu dai wani mutum ya zo. Da ya zo yana zuwa isko annabi tare da jama'a, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Ce Allah da ni da annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, kai muna rahama mu kadai. Wato kaga duk wanda suke nan kewaye su ma wuta za su je, su je wuta. Shi yasa ai ya ce a arabi, wani mutumin kauye ne. Kun san wani lokaci jafa'i da kaushi da gidadanci wani lokaci ana samun shiga mutumin da yake mutumin kauye ne. Duk da asalin zama ba kauyewa ba lazimi ba ne idan kana kauye ka zama ba kauye, dan shi kauyanci a ƙwaƙwalwa ne yake. Za ka samu wani tsakiyar birni aka yi shi, amma cikakken ba kauye ne na gaske ma, original min ad-darajatul ula. Kamar yadda za ka samu wani daga kauye yake amma ya hika waye, saboda yana da hankali, yana da zaka'i da sauransu. To amma so da yawa ababen wauta wanda yake daji da sauransu za ga ya siffanta shi da wauta. Ba ga mutanenmu ba galibi na ba da misalin wauta da su ake bugawa. Yawa sun san kansu, ba sai na gani yaranmu ba. Ha? Sun san kansu ko? Yawa a ka'idar da muka gani man satara musliman, yawa to a barta nan. To yana zuwa da wannan addu'a, sai annabi yake ce mishi alaihi salatu wasallam, ya ce mishi rahamar Allah mai yulwa ce, mai gwaɗi ce, ka matse abin da yake mai yulwa. Rahamar Allah tana ɗaukar mu dukkan mu nan gaba ɗaya. To bayan yayi wannan laihin kuma ana nan kawai sai aka ya tashi ya koma gehe a masallaci, kawai yana tsana da hitsarin shi. To shine fazajarahu nas, mutane suka yi mai tsawa. Fanahahumun nabi alaihi salatu wassalam, su da suke mai tsawar su annabi ya hana alaihi salatu wassalam, ba shi ba. Wanda wannan malamai suka ce yana nuna hikimar annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce saboda lokacin da suka yi mai tsawon nan za su iya hirgitar da shi. Kaga in ya hirgice mai yiwa zai iya yin ababe da yawa wanda suke na kuskure kuma, ko kuma ya zamanto hitsarin zai iya zuba ga tuhon shi, zai iya taɓa jikin shi. Ba maki in ya warwatsu ga tuhon ga jikin, ba maki mabir da suka ya sai su, musamman mutum ne ya zo daga ƙauye, dama a lokacin mutane ba su da yawan kaya. Sannan kuma in aka bar shi ya hitsari wuri guda ya ƙare, to kaga ya zo gyara wurin, wuri guda ne za a gyara. Amma in aka tsoratar da shi aka bi make shi, ba maki zai ruga da gudu. To maimakon wuri guda ya lalace, wurare da yawa hitsarin zai kai gare shi a masallacin. Shi yasa sai annabi ya hana su, ya ce su ƙyale shi. Sai da ya ida tsaf sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a sha ɗebo ruwa. Da aka zo aka ɗebo ruwa sai aka zuba a kan wuri, shikenan aka magance matsala. Amma ni na tabbatar maka a yau in kai wannan zaka shi zaka daku. Eh, zaka daku. Ba kauye ko kai ne kauyen ma, to kahin liman ya ceto kai ma liman na nan kenan, to ka gama da kuwa. Wannan lokaci wani rashin sani ne kawai, wani rashin sani. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam sai ya mu'amalance su haka. Nan mala ya kawo wannan hadisi, a ciki akwai ababe kamar haka. Na ɗaya, yana nuna cewa hitsari najasa ne. Hitsari najasa ne. Kenan in ya shiga cikin ruwa, za mu dubi ruwan. Ha? Idan ya canza ko ƙarfin shi ya kai a ce ya iya canza ruwan ko iskan su ko ɗanɗanon su, ba su a kwalla. An fahimci wannan. Sannan na biyu, wannan ya nuna idan hitsari ya taɓa wuri, to in ƙasa ce ba dole ba ne sai an kwashe ƙasa. A'a, ya isa a zo a zuba ruwa masu yawa a wannan wurin, ya wadatar. Shi yasa malamai suke da tattaunawa, idan aka yi hitsari a wuri ba a zuba ruwa ba, ba a yi mai komai ba, a rana ta bige shi, iska na kaɗawa, har aka waye gari ya ɓace, ba shi ba alamar shi, to me hukuncin sallah a nan kuma? Mafi yawan malamai abin da suke a kai, najasa ba ta tsarkakuwa sai da abin da ke tsarkake najasa kamar ruwa. Waɗansu daga cikin malaman kuma kamar 'yan Hanafiya, wanda kuma akan su akan wannan su Shekul Islam, su Ibn Qayyim, duk akan wannan suke cewa in dai rana ta bigi abu, iska ya ta kaɗa shi, har aka waye gari babu shi ba alamar shi, to ya tsarkaka. So ce dalili akan wannan akwai maganar Abdullahi bin Umar, wata na cikin Sunan Abi Dawud da sauran littattafan sunna. Abdullahi bin Umar yake cewa karnuka sun kasance suna hitsari a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Haka suke zuwa su shigo su yi tsari su tafi a cikin hilin masallacin. Haka kuma zai bushe, ba wanda zai kula da shi, a ƙyale shi haka nan ya bushe da sauransu. In ya wuce kun ba mamaki wurin ma wani zai iya zuwa ya sallaci.
To da wannan ya Hanafiya suka hujja, kuma da wannan Shaykh Islam suka goyi bayan su. Kenan abin da as-sahihiyar magana shine duk abin da yake ya najastu, kamar ƙasa misali, in aka yi hitsari, in aka zuba ruwa, babu ko shakku ta tsarkaka. Haka idan ba a zuba ruwan ba, najasar ta kauce saboda rana da iska da ya ta kaɗawa, har aka wayi gari babu ta, ba alamar ta, wurin ya tsarkaka. Saboda ba al-hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Shi hukunci ana kawo zancen shi ne in akwai shi, in babu shi kuma dokar za ta tashi. An fahimci wannan? Yawa. Sannan kuma yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantarwa, sahabbai in suka ga munkari ba su ƙyale shi. Sahabbai sun ga abin da ba daidai ba ne, to ba su shiru a kai, asuli sukan yi inkari. An fahimci wannan? Sannan wannan yana nuna cewa mutum in za ka yi mai bayani, in dai ba kangara ta bayyana gare shi ba, to asuli ka yi mutum bayani cikin ruwan sanyi. Tunda in bai fahimce ka cikin ruwan sanyi ba, to kauɗi da zahi ba zai sa ya fahimce ka ba. An fahimci wannan? Da haka mutum ya zamanto kana aiki da uslubi mai kyau a wajen yi ma mutum wa'azi da tunatarwa da shi. Wa Ali bin Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda da shi da mahaifin shi, annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa uhillat lana maitatani wa damani. Mushe ko motsai, kamar yadda suke cewa uhillat lana maitatani, waɗansu ce moksai. Ha? She malami ya kuke cewa masai? Ha? Suwa yake cewa maksai? Ha?
Gamu, gamu, maksai.
Maksai. A buzanci ma ne? Maksai. Allahu akbar. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. To suwa yake cewa motsai? Ha? Ina goburawa, me kuke cewa? Ha? Mushe. Yawa, ku Adarawa me kuke cewa? Ko da yake ke malami ya kuke cewa? Makasai. An dai fahimci me ake nufi ko? To mushe ko motsai guda biyu an halatta mutane cin su. Wa damani, da kuma jini guda biyu. Wato wannan hadisin yana ga fayyacewa ne game da ayar da Allah ya gai a cikin Qur'ani na cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu. An haramta muku cin mushe, waddamu, an haramta muku shan jini. An yanka dabba, jinin nan mai kwarara ko abin da ya kama da haka, ka ce za ka ci wannan jinin ko za ka sha, an haramta wannan. To wannan ayar kaga bata tantance wane jini aka halatta ba, bata tantance cikin mushen wanne aka halatta ba. Sai wannan hadisin ya zo ya takhsisi, ya nuna cewa banda motsai guda biyu, banda jini guda biyu. Sai ya ce fa ammal maitatani, amma mushen guda biyu, faljaradu, hwara. Ya mai gari, ka ji hadisin hwara ko? Walhutu, da kihi. Waɗannan ko matattu ka isko su, to halak mulak. Fakulu hani'an mari'a. Yawa, ka ci abunka hankali kwance, lahiya lau. Shi yasa hwara tun zamanin Annabi suna cin alaihi salatu wassalam. Wal hut, haka kuma kihi. Kamar yadda muka gai, akwai bambanci tsakanin halaccin abu da iya cin shi. Akwai wanda bai iya cin hwara, akwai wanda bai iya cin kihi. Haka ɗabi'a shi take. Akwai ɗaya daga cikin uwa da sai da yake gaya mana cewa shi mahaifiyar shi in ta gan ka ma kana cin hwara sai ta yi amai. Ba wai ita ta ci ba, in ka zo gabanta kana ci amai take. Haka ɗabi'ar ta take. To ga wannan ba za a ce ba me, tunda ba ta so ya zan haram. A ita ce dai ba ta so, amma shari'a ya halatta. Wal hut, haka kihi. Za ka samu mutum da bai cin kihi. An fahimci wannan? Yawwa. Kamar yadda waɗansu dabbobi, za ka samu waɗansu kaza. Na baku misalin, akwai wadda sani da ba ta cin kaza. Asali tana aiki ne a gidana. Radda aka ci kaji a gidan, ko wanke wanke ba ta yi.
Tsananin tana kyamar ta.
Yau ga abokin da ni ma ban cin ka.
To ka gani, shi ba dattijo ce bai cinka. Ita a gidan durrar da aka sai kaji aka ciko, to wanke wanke ma ba ta. Sai da Allah ya mata afuwa yau banda ita cikin wanke wanken, saboda bayan ci kayan kazamta. Sai annabi ya ce wa amma damani, amma jinin guda biyu, fattihalu wal kabid. An san suhe ko saiha? Ha? Saiha ko? Har kuke cewa. Waɗansu sukan ce suhe. Ha? Biyu ne? Me ya bambancin su?
Daban-daban, daban-daban.
Eh. A ku tsaya a yi sharhi. Me ya bambancin su?
Saiwa wata ƙwarya ta nan take kusa anta, kamar anta take. Shi ke sai huhu a ciki.
Huhu.
Shi a Mai ɗaukar iska.
Shi ne suhe. Yoni na aza bambance yare ne kawai mutane su. A ok, to. Mun zo birni yanzu. Yawa, mun fahimta. Saiha kenan ko? At-tihal. Wal kabid shine anta. Ita dai kowa hanta, sai dai ka ce hanta ko anta. Sunan guda ne. Yawwa. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi wa Ibn Majah da ainihin Ibn Majah. Yace wa fihi da'fun, amma yana da wani dan rauni. Sai dai wannan hadisin idan ka bibi hanyoyin shi zaka ga waɗansu daga cikin malamai kamar irin su Abu Zur'a. Abu Zur'a ya ce hadisin nan mauqufi ne, sahihi ne a ɓangaren waqfu. Yace sai dai ko mun ce mauqufi ne, lahu hukumar rafi. An fahimta, an sa al-mawqufu fi hukumar rafi ga wanda suka karanci mustalahul hadith. Da haka dai a taƙaice hadisin hukuncin da yake bayani akai ingantacce ne, waɗannan ababe sun halatta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza waqa'a adh-dhubabu. To me ma ne sa ya kawo wannan hadisi, uhillat lana maitatani wa damani? Me ya alaka shi da wannan babi? Ha? Da za a samu waɗannan ababe sun hada a ruwa, kamar hwara ta hada cikin ruwa misali, ha? Ko kihi, ruwan za su zama najasa ko ba za su zama najasa ba? Ha? Asali bai cutar da su. Ha? Yawwa, shi da ne kenan. To shi yasa malai ka wannan hadisi din a nan. Yawwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa idza waqa'a adh-dhubabu, idan kuda ya hwada, fi sharabi ahadikum, cikin kwanan, cikin abun shan ɗayan ku, sai ya ce falyaghmisu, to ka nitsar da shi ya shige can, thumma liyanza'hu, sannan sai ka cire shi ka yada. Me ya hikimar da yasa aka ce in ya hwada ka nitsar da shi ka hiddo shi? Yace fa inna fi ahadi janahihi da'an, ɗaya daga cikin hikahikan shi guda biyu, ɗaya yana da cuta, wa fil akhari shifa'an, ɗayan kuma yana da akwai magani tare da shi, akwai waraka tare da shi. Wato shi ɗauke da ababe biyu yake, ɓangare ɗaya cuta, ɓangare ɗaya kuma maganinta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa zada, a riwayar Abu Dawud akwai ƙari, annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, wa innahu, shi kudan, la yattaqi, yana kiyaye kanshi, bi janahihi alladhi fihi da, da hikiken shi wanda adda cutar. Kaga kita ko? Wato in zai faɗowa sai ya juyo ta kan wanda bai da lahiya, mai ɗauke da cutar, ta kan shi yake waɗa, shi kuma mai maganin sai ya ɗage abin shi sama. An fahimta? Kenan kaga in ka nitsar da shi, cutar da ya shigar da ita maganin zai mai zai kashe shi. Wannan hadisi an yi lokacin da waɗansu daga cikin zanadika suka yi ta sukar shi, suka ce a wannan hadisin ba su yi shi kaza kaza. Amma yanzu ba na tsammanin akwai wanda yake ƙwararre mai bincike kan waɗannan ababen wanda za a yi musu a kai. Hatta wanda ba musulmai sun tabbatar da wannan cewa lalle haka ne, ƙuda yana ɗauke da cuta, yana ɗauke da magani. An fahimci wannan? To sai dai wani zai iya cewa shi gaskiya bai da zuciyar ya nitsar da shi. Sai mu ce tunda annabi ya yi ma umarni ko, to ka yada zuciyarka ka nitsar da shi kawai.
Ya rage bayan ka nitsar da shi, ba ka aiki da hadisin ba, in kana so ka sha, in kana so kar ka sha. In kai ba za ka iya sha ba saboda kana kyama, to wani zai iya sha, sai ka ba wani ya sha. A damun haɗuwar wani tashin wani. Yawwa, ka yi shirin abunka mai kyau za ka sha, sai ya haɗa, sai aka ce ka nitsar da shi. In ka ji baka isa sai ka cire, sai ka ba wani, amma ga sharaɗi kaza kaza kaza, sai ya sha abun shi. Kuma malamai sukan ce nitsar da shi din ne yana da wata fa'ida, dan ba maki a baya ka sha baka sani ba, ya taɓa hwaɗa ya tashi baka sani ba. To amma yanzu wannan in ka nitsar da shi ka shanya abun ka shi kenan. An fahimci wannan? Kaga nan da ya zancen kazanta bai taso ba, saboda zancen magani da rishin lahiya ake yi a nan. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan hadisi kuma ya kashi wannan babi ne don ya nuna maka cewa idan kuda ya faɗa cikin ruwa bai cutar da ruwa. Duk da cewa kuda galibi za ka same shi, kamar yadda na annabi ya gai, za ka same shi da cuta alaihi salatu wassalam, kamar yadda kuma galibi ba ka raba kuda da najasa. Akan komai yana sauka, yakan sauka kan jini, yakan shiga makewaya da sauransu. To amma wannan da yake mai najasar nan ƴar kaɗan ce, yasiriya ce, to ana afuwa a kai. Shi yasa malamai suna da ƙa'ida a fiƙihu cewa yu'fa an yasiri an najis, najasar take ƴar kaɗan ce ana maka afuwa a kanta. Wallahi da aka ce kuda in ya faɗa ruwa, ruwan ba su yi, ta yi kaga ina ganin duk sallah, duk sallah sai ka samu matsala. Don sai to akwai kudan da za ka san da kayan ba za su hau su ba ne, wanda akwai kayan da za ka san da kuda ba za su hau ba kai. Shi yasa kamar yadda yake a littafin alwaswasa, wani mai waswasi da magabata suke ka kissan shi a cikin littafan waswasi, yake ce ma ɗan shi, ya ce a samo mai riga ta musamman wanda yake shiga makewaya da ita. Ya ce in zai shiga ya saka, in ya ida ya hudda. Aka ce to lahiya wannan? Ya ce a wai yana gani in ya shiga makewaya kuda za su yi ta hawan shi kayan ya hito. To kenan rigar ba ta sallah. To shi ne sai ɗaya ce shi to amma baba, annabi alaihi salatu wasalam yakan je ya biya buƙatar shi ya dawo, mu taɓa ji an ce ya canza riga ba. Ya ce haka ne wa, kana da gaskiya. Kaga shi mai wasu wasi abin da yake nesa, abin da yake kusa yake kai shi nesa. To sai ka maido hankalin sai ga shi wallahi haka ne, wahala ce kawai yake ma kai shi. Da haka kuda in ya fada cikin ruwa na mai ana maka afuwa kai. Wa an Abi Waqid al-Laythi, an karbo daga Abu Waqid al-Laythi radiyallahu anhu, annahu qala, annabi alayhi salatu wassalam, annahu qala, Abu Waqid yake cewa, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi alayhi salatu wassalam yana cewa, ma quti'a min al-bahimati, abin da duk aka yanke daga dabba, wa hiya hayyatun, tana da rai, to fa huwa mayyitun, shi abun nan da aka yanko hukuncin shi hukuncin mushe ne. An fahimta? Kamar yanzu misali mutum ne kayi bako, kana da yar akuyarka, sai ka ji wallahi ba ka iya yanke ta, sai ka ce amma da Allah a sawo kafa guda. Kai yanzu zai baka dariya, mutanen jahiliya sai su yi wannan bai sha musu kai ba. To kaga yanzu wannan abun da aka yanko to ya zama hukuncin motsi, saboda akwai ababai biyu a ciki: akwai rashin tausayi, abu ne da rai za a sare shi, sannan kuma abu na biyu akwai saba ma shari'a a ciki, saboda annabi ya ce fa huwa mayyit. Shi yasa malamai suka daga wannan hadisi suka ɗauki ka'ida: wa ma ubina min hayyin, wa kullu ma ubina min hayyin ju'il kamaitihi fi hukmihi tuhran wa hil. An fahimta? Da haka ka'ida ce a wajen malamai cewa duk abin da aka yanko daga dabba tana da rai, to hukuncin shi hukuncin mushe ne, bai halatta ka ci shi. An fahimci wannan?
Na taɓa karanta wannan hadisi, wani ya ce wai wannan magana nake sarɓe ne, ina matsayin shi?
Ya ce sarɓe ne?
Ya ce wagga magana.
A gaya mai cewa hadisi ne.
Na faɗa mai ce.
Amma in mutum ya san da cewa hadisi annabi ne ya ce shi bai daba sarɓe ne, to kaga kamar san gagaruma babba mai nauyi ma za ta haushi. Duk wanda ya inkara hadisi annabi ko da guda ɗaya ne, bayan an tabbatar mai da ingancin shi ya musu yakfur, to yana kahirta. Bayar bambanci kamar ya karyata aya guda a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Imam Barbahari ya kawo cikin Sharh Sunna cewa wanda ya inkarin hadisi guda ɗaya, Wannan mutumin yakan yi ridda ya daga musulunci. Da haka mutum ya yi anniya, kada a karanta maganar Annabi alaihi salatu wassalam ka rinka musu maganganun Annabi alaihi salatu wassalam. A nan malamai suka ce akwai abubuwan da akan iya hidda su ga dabba, amma su akan yi sassauci a kansu. Idan kuka duba ko da a nan ya sa a lamba ta 5, ya ce qala al-Khattabi, al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi yana cewa hadha fi lahmi al-bahima, wannan ya shahi naman dabba ne, wa a'da'iha, da gaɓoɓinta, al-muttasilati bi badaniha, wanda suke manne sade da jikinta, amma duna suf al-mustakhlaf wa sha'r wa nahwi, banda gashi. Ai za ku ga musamman akwai irin dabbobin da na waɗansu ƙasashen za ga suna da gashi sosai wanda ake askewa a je a yi riguna da su da ababen da mutane ke wani. To ga wannan baka cewa me ma qudi min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Ko misali yanzu a bara tsuntsayen nan zaka iya cire gashin su ke wani unhwani da shi da sauransu, wannan ba su ɗaukar wannan hukunci saboda abun bai da rai, rai bai sauka a cikin shi. Malai ce akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi din, wa Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa hassanahu, kuma ya ce hadisi ne kyaukyawa, kuma wal lafzu lahu, wannan lafazin ma na wannan na al-Imam Tirmidhi ne, na al-Imam at-Tirmidhi. To me yasa malai ka anna a babul miyahi nafsu shay, abin da muka gani ne a baya cewa irin waɗannan ababai da ake musu hukunci na najasa ko hukunci na rashin halacci da sauransu, idan sun shiga cikin ruwa za a duba ruwan ne, idan ɗanɗanonsu ko iskansu ko kuma kalarsu ta sake, to wannan sai a ba su hukuncin najasa. Idan ba haka ba kuma la ya duru. Kuma kaga wannan zai sha mu zuwa ga magana kan su'ur dawa, ragowar ruwan da dabbobi ke sha, me hukuncin su? Misali kana da jaki ya sha ruwa ya raga, me hukuncin ruwa? Ha? Ba shi ba? A koma ka'idar baya. To in ka riƙe ka'idar ka huta. Duk da cewa ba waki waɗansu matsaloli kamar yanzu su'ur dawa, ragowar ruwan dabbobi, za ka iya samu waɗansu dabbobi malamai na saɓani a kansu da sauransu. Akwai waɗansu dabbobin da kuma ba a saɓani kan halaccinsu, kamar dabbobin da ake ci, tumaki, awaki, shanu, raƙumma da sauransu. Wannan don sun sha ruwa kawai lahiya launi, ba matsala. Eh, na. Eh. To shi kihi ai kaga ko mataccen ma ka ɗauko ba matsala ba ce. An fahimta? Shi kana iya ma bayan ka hiddo shi da ran shi ka ajiye sai ya mutu sannan ka ci. Yawwa.